Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Assalamu alaikum masu kallon tashar Unity TV, barkanmu da wannan lokaci da muka saba kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kanunsu. An shawarci al'ummar Najeriya su yi riko da addu'o'i domin neman mafita daga halin kunci da ake ciki. Ƙasa da sa'o'i 48 a gudanar da zaɓe, al'ummar Plateau ba su san 'yan takarar da za su fafata ba. Motar dakon kaya ta tuntsire da lodin lemu a shataletalen Polo a birnin Jos. A labarin ƙetare kuwa, Saudiya ta yi ragin kuɗin hajji ga maniyyata da za su sauke farali a bana. Sai kuma a fagen wasanni, inda West Ham za ta baiwa Lyon aron Benrahma. To, kanin labaran kenan, yanzu ga cikakkun su, mai karatu Suleiman Hassan. An yi kira ga al'ummar musulmi su yi koyi da ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wajen gudanar da harkokin rayuwarsu ta yau da kullum domin neman wa Najeriya mafita daga halin da take ciki na ƙuncin rayuwa. Kazalika an shawarci al'ummar ƙasar nan su yi riko da addu'o'i kana su zauna lafiya domin a samu ci gaba mai ɗorewa. Waɗannan kiraye-kiraye dai sun fito ne daga bakin Khalifa Tijjani Ibn Sheikh Aliyu Harazimi Kano a daren jiya Laraba a nan cikin garin Jos yayin gabatar da karatu a wajen maulidin ma'aiki na gidan Sharif Mahmud Mai Gausi karo na 35. Khalifa Sheikh Aliyu Harazimi Kano ya bayyana wasu daga cikin ni'imomi da Allah ya yi wa al'ummar duniya, wadda ya ce daga ciki akwai zuwan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ya ce tausayi da haƙurin ma'aiki Allah, wato ma'aikin Allah, sun bayar da muhimmiyar rawa wajen samun ɗaukakar al'ummar musulmi. Yana mai shawartar al'umma da su yi koyi da ɗabi'un nashi domin a zauna lafiya. A lokacin da yake nashi jan hankalin ga al'ummar musulmi, Alhaji Mustapha Musa Alharazimi Jos ya jaddada muhimmancin koyi da halayen fiyayyen halitta domin samun ɗauki daga wajen Ubangiji. Shi kuwa a nashi ɓangaren, Zaki ɗan Yaya daga birnin, wato garin Maidugurin jihar Borno, ya jaddada muhimmancin yin haƙuri da juna, inda ya ƙara da yin kira da a zauna lafiya domin a samu ci gaba mai ɗorewa. Tun da farko a cikin jawabin shi, Sharif Dr. Mahmud Mai Gausi da ya shirya taron maulidin ya bayyana wasu daga cikin manufofin ɗariƙa tare da jan hankalin al'umma da su sanya ɗabi'un ma'aiki a cikin rayuwarsu ta yau da kullum. Wakilin tashar Unity TV da Rediyo Haruna Umar da ya halarci taron maulidin ya rawaito mana cewa ɗaruruwan masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da suka hada da mata da maza ne suka taru a unguwar masallacin Idi da ke nan cikin garin Jos ɗin jihar Plateau domin jin halayen manzon Allah tsira da ɗaukaka, wato tsira da amincin Allah daga bakunan malamai da kuma ɗaukar darussa daga cikin rayuwarsa. Jam'iyyun siyasa sun nesanta kansu da zaɓen cike gurbi na sanata da majalisar wakilai da za a sake yi a nan jihar Plateau. Gamayyar jam'iyyun siyasan, wato IPAC a turanci a taƙaice, reshen jihar Plateau ce ta bayyana hakan a yayin taron shaida miƙa kayayyakin zaɓe a reshen babban bankin Najeriya na jihar Plateau da ya yi wa hukumar zaɓe a yau. Shugaban IPAC Dogara, wadda ya ce sun ɗauki wannan mataki ne biyo bayan tabbatar da cewa babu jam'iyyar PDP a takarar zaɓen, wato a takardar zaɓe ko kuma takardar kaɗa ƙuri'a da ake kira ballot paper a turance, wadda hukumar zaɓe ba ta sanar da su hakan ba a zaman da suka yi na ƙarshe a ranar 19 ga watan Janairu. Ya ce sun ɗauki wannan mataki ne saboda gudun abin da zai je ya dawo da kuma zaman lafiya a jihar Plateau, wadda suka ce ya fi muhimmanci fiye da yin zaɓen, inda ya ce abin da ya samu jam'iyyar PDP a yau zai iya samun su a gobe, a saboda haka suka ɗauki wannan mataki.
Mun an yi zama da mu ranar 9 ga wata, amma ba mu da masaniyan cewa wata jam'iyya ba za ta shiga cikin zaɓe ba, domin an yi wannan tambayan a ranar cewa wa'yansu jam'iyyu ne za su shiga cikin wannan zaɓe. Shi shugaban hukumar zaɓe ya ce har yanzu ba zai iya tantancewa ba don bai samu information daga hukumarsu ta ƙasa ba. So bai iya gaya mana ko ga duka jam'iyyun da za su shiga ko kuma wanda ba za su shiga ba. Kuma mun amince akan bayan sati ɗaya, nan da sati ɗaya za mu samu bayani cewa wasu jam'iyyu ne za su shiga. Amma ba mu samu wannan bayani ba har rana mai kamanta yau. Shi yasa ka ga duka jam'iyyun ma sai suka ga a to tunda ba a samu wannan bayanin ba, don haka su suna goyon bayan 'yar uwansu wanda muke zama tare, don abin da ya same ta yau zai iya samun Boot Party gobe.
Sai dai shugaban INEC na shiya mai saka ido a kan zaɓen, Jonah Agama, ya ce kotun koli ce ta zartar da hukuncin cire jam'iyyar ta PDP a zaɓen. Da aka tambaye shi kan yiwuwar yin zaɓen cikin ƙoshin lafiya, wato lami lafiya, la'akari da hatta a wurin raba kayan zaɓe an fara samun ɗaga jijiyar wuya, Agama sai ya kayar da baki ya ce hukumomin tsaro ne ke da wannan alhaki. Wakilinmu Jamilu Abdullahi Mazadu ya rawaito cewa an rarraba kayayyakin zaɓen ga shugabannin zaɓe na ƙananan hukumomi cikin wato lami lafiya. To har yanzu muna batu da ya shafi zaɓen na jihar Filato, a yayin da ake tsaka da shirye-shiryen gudanar da zaɓen kujerar sanata mai wakiltar shiyar Filato ta Arewa da ɗan majalisa mai wakiltar mazaɓar Jos ta Arewa da Basa. Al'ummar garin Jos da dama sun ce ba su san da wato da dama daga cikin 'yan takarar da za su fafata a zaɓen ba. Ga wakiliyar Hadiza Ahmad Hassan ɗauke da wannan rahoto.
A ranar Asabar mai zuwa ne, wato 3 ga watan Fabrairun shekarar 2024, za a gudanar da zaɓen kujerar sanata mai wakiltar Plateau ta Arewa da kuma kujerar ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Jos ta Arewa da Basa, wanda biyo bayan ƙorafe-ƙorafen zaɓe tun daga matakin kotun sauraron ƙararrakin zaɓe har zuwa kotun ɗaukaka ƙara aka yi ta fafatawa tsakanin jam'iyyun siyasa da 'ya'yan jam'iyyun, inda kotun ɗaukaka ƙara ta ba da umarnin sake gudanar da zaɓe a waɗannan mazaɓun. Sai dai abin al'ajabi shine al'umma da dama a garin Jos ba su san 'yan takarkarin ba, inda wasu ke danganta lamarin da rashin ƙwaƙƙwaran yaƙin neman zaɓe daga 'yan takarar a ciki da wajen Jos.
Allah yi da yawa ba wannan karin ba a yi zaɓe, ba a yi da yawa ba, ba a yi kamfen da yawa ba yanzu.
Na shirya amma ban san wayanda zan zaba ba.
Ban gani ba, in dai ko ban fita ba, amma ban gani ba.
Gaskiya ban san kowa ba, babu wadda na sani.
Koya za ta kaya a ranar zaɓen? Wani mai sharhi akan al'amuran yau da kullum, Comrade Tanko Shitu, ya yi mana fashin baki game da hasashen da ake yi da yadda zaɓen zai kasance.
To kamar da kuka sani, in Allah kai mu 3 ga watan da muke ciki, za mu shiga Fabrairu, ranar Asabar kenan. In Allah da za a gabatar da zaɓen majalisar dokoki ta Jos ta Arewa da Basa da kuma majalisar dattawa ta arewacin jihar Plateau, wanda in ba mu manta ba, kotun ƙararrakin zaɓe ta wata ita dokar ƙasa ta ba dama, sun riga sun yanke hukunci, sun ce kuma wancan zaɓe da aka yi sun rusa shi, kuma sun soke 'yan takarar jam'iyyar PDP a cikin wannan zaɓe a lokacin cewa ba su bi tsarin gabatar da 'yan takara ba. Shi za suka ba da dama sauran jam'iyyu su zuba 'yan takararsu a zo a yi zaɓe. To Allah da ran Asabar muna tunanin jama'an wannan mazaɓa da suka ɗauki tsawon watanni ba su da wakilci a majalisar dattawa da kuma majalisar dokoki ta ƙaramar hukumar Basa da Jos ta Arewa za su fito kaɗa wa ɗan takarar da suke tunanin shine mafi a'ala a tunaninsu da zai ba su wakilcin da za a majalisar dattawa da kuma wannan majalisa ta wakilai, domin su samu abin da ake kira ingancin rayuwa na dimokuraɗiyya da gwamnati da zai taimaki rayuwarsu. To gaskiya yanayin yadda siyasa take tafiya a Najeriya, kuma musamman a irin zaɓe irin wannan na cike gurbi, za ki gane cewa akan samu abin da kuke kira a turanci wai voter apathy. Al'umma sukan gajiya su fito wajen jefa ƙuri'a, ba kamar yadda za a ce na ƙasa ne gaba ɗaya ko ina ana irin wannan zaɓen ba. To amma a tunaninmu, ganin cewa an ɗauki watanni waɗannan al'umma mazaɓu ba su da wakilai, muna tunanin za su fito jefa ƙuri'a, amma kuma hakkin jam'iyyu da 'yan takarkarinsu ne ya kamata su motsa jama'a don fitowa yin wannan jefa ƙuri'a.
To amma kamar yadda kika faɗa ne, ana korafin da yawa al'umma suna cewa ba su san ma wasu asalin jam'iyyu ne suka za su shiga zaɓen ba, ba su san ma 'yan takarkarin da asali za su shiga zaɓen ba, duk da a zaɓen da ya wuce sun fito sun jefa wanda suka zaɓa. Amma dai gaskiya ne, mafi akasarin 'yan takarar nan ba su motsa jam'iyyarsu ba.
Hadiza Ahmad Hassan, Unity FM TV Jos.
To daga birnin Jos ɗin jihar Plateau a tsakiyar arewacin tarayyar Najeriya, bari mu haura kudu maso wato yamma, inda mutane da yawa suka mutu a gobarar da ta tashi a sakamakon rikici da ya barke tsakanin barayin ɗanyen mai a jihar Imo. Fashewar haramtacciyar matatar man ta kuma ƙone gidaje da gonaki a yankin na Obiti da ke ƙaramar hukumar Ohaji Egbema a ta jihar. Gobarar ta tashi ne a lokacin da masu satar ɗanyen man suke kwasar man satar da suka adana a ƙarƙashin ƙasa zuwa wani jirgin ruwan dakon mai. Rahotanni sun bayyana cewa ɓarayin man sun yi haƙar wani rami mai zurfi inda suke ɓoye man nasu, wadda suke ɗiba ta wani bututu da suka dasa suke satar mai daga babban bututun man gwamnati. Wani ganau ya ce suna cikin kaɗa man nasu ne na wato wasu gungun 'yan daba suka kai musu hari, inda ɓangarorin suka yi musayar wuta da ta haddasa gobarar da ta kashe mutane da dama kuma ta ƙone kadarori, ciki har da jirgin ruwan. Mazauna yankin dai suna yin ƙaura domin gujewa tambayoyi daga jami'an tsaro. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Imo, ASP Henry Okoye, ya ce rundunar su ta kafa kwamitin binciken lamarin da kuma kamo masu hannu a ciki bisa umarnin kwamishinan 'yan sandan jihar, CP Aboki Danjuma. Sai dai ya ce ba zai iya tabbatar da yawan mutanen da suka mutu ba. To daga batun gobara a wajen satar ɗanyen mai sai kuma batun haɗari a nan birnin Jos ɗin jihar Plateau, inda a safiyar yau Alhamis ne wata babbar mota ɗauke da lodin lemu ta faɗi a daidai shataletalen Polo da ke nan garin Jos ɗin, wadda so da dama ake yawaitar samun haɗura na ababen hawa a wajen. Ga rahoton da wakiliyar Hadiza Ahmad Hassan ta haɗa mana game da wannan hatsarin babban mota.
Shataletalen Polo da ke tsakiyar birnin Jos ɗaya daga cikin hanyoyi da ake hada-hada sosai na yau da kullum, wadda ke da nasama da titin Hill Station, gada biyu da kuma titin Jan Kwano. A safiyar yau ne aka sami haɗarin wata babbar mota ɗauke da lodin lemu wacce ta gangaro daga junction ɗin Hill Station ta zo ta kifa a gurin. Lokuta da dama akan sami yawaitar haɗarin manyan motoci a gurin, kama daga tankar mai, tirela, tifa da sauransu, wanda hakan kan yi sanadiyar rayuka da dama da kuma asarar dukiyoyi. Mr. Longsan, jami'in watsa labarai na hukumar kiyaye haɗuran ababen hawa, ya tabbatar da faruwar lamarin.
Mun samu labarin wannan hatsari da ya faru a shataletalen nan ta Polo, wato mun samu labarin cewa wannan hatsari ya afku ne a tsakanin daren jiya zuwa asibicin yau. A hatsarin nan ya faru ne da wata mota wadda ita kaɗai ne take gangara, wato daga hanyar nan da ya taso daga Hiltasha zuwa Polo, wadda motan ta ɗauki lemu ne. To yana iya yiwuwa saboda a rashin cikakken birki ne ya sa mota ta ƙwace har ya kawo ga wannan faɗuwa. Domin aka yi lura za a ga cewa akwai alamu da aka saka a hanya na gargaɗi cewa duk masu amfani da hanya a wannan gangara su yi la'akari, saboda gangara ce mai yawa, kuma an gargade su da cewa su takaita gudu. Yanzu dai haka muna kan bincike mu sani tabbatacce menene ya kawo wannan hatsari, mutane nawa ne kuma a cikin motan, sannan akwai rasuwa ko kuma jin ciwo. Duk shine abin da muke ƙoƙari mu bincika domin mu gane.
A baya dai akan samu cunkoson ababen hawa a hanyar, amma ƙirƙirar titin sama na gada biyu ya sassauta cunkoson. Sai dai da sauran rina a kaba, domin batun afkuwar haɗura har yanzu ba a samu mafita ba. Hadiza Ahmad Hassan, Unity FM TV Jos.
Hukumar aikin hajji ta ƙasa a Najeriya, wato NAHCON, ta sanar da cewa shugabanta Jalal Ahmad Arabi ne ya nemo ragin da aka yi wadda ya shafi kuɗin tikitin jirgi, masauki, jigila da sauran hidimomi da ake wa alhazai a Saudiya.
Kakakin NAHCON Fatima Sanda Usara ta sanar da a ranar Laraba cewa a sakamakon haka ƙasar Saudiya ta rage dala 138 daga kuɗin tikitin jirgi da aka biya a 2023, inda masauki a Madina ya sauka daga riyal, wato daga riyal 2,080 ya koma 1,665, yayin da masauki a Maka ya koma riyal 3,000 daga 3,500. Ta ƙara da cewa zama a Muna da Arafa da Muzdalifa kuma an rage shi daga riyal 5,393 zuwa 4,770. Sai dai duk da haka sanarwar bata bayyana ko NAHCON za ta yi wa maniyyatan Najeriya ragin kuɗin kujera daga naira miliyan 400 da 500,000 da ta sanar batun farko. Kazalika ana hasashen duk da sauƙin da wannan Saudiya ta bayar, da yiwuwa maniyyatan Najeriya su shaida wato sauƙin daga Najeriya, wato daga naira miliyan 3 da suka biya a 2023 sakamakon tashin farashin dala. Farashin kuɗaɗen ƙasashen waje, musamman dala dai, sai ƙara hauhawa yake yi a Najeriya, lamarin da ke ƙara haifar da tsadar rayuwa a faɗin ƙasar nan. To a labarin wasanni kuwa, West Ham ta amince za ta bayar da aron Said Benrahma domin buga wasanni zuwa ƙarshen kakar bana. Idan har sun cimma matsaya, ana sa ran sayar da ɗan ƙwallon mai shekaru 28 kan fan miliyan 15 cikin ƙunshin yarjejeniya, inda ya taka rawar gani. Benrahma ya koma West Ham daga Brentford a watan Oktobar shekarar 2020, inda yarjejeniyarsa za ta ƙare a ƙarshen kakar 2026. Ɗan wasan ya buga Europa League a bara a wasan ƙarshe da Fiorentina da cin ƙwallo, wato ƙwallon farko a bugun fenariti da West Ham ta tashi da ci 2-1. Daga nan Benrahma ya kasa cin ƙwallo a wasanni 22 da ya buga a bana, an kuma ba shi jan kati a FA Cup a wato karawar da Bristol City ta yi nasara ranar 16 ga watan Janairu. A haka kuma tawagar Algeria ba ta gayyaci ɗan ƙwallon ba zuwa gasar cin kofin Afirka da ake yi a Ivory Coast. Haka kuma ƙungiyar ta West Ham United ba ta sallama ta yin da Real Betis ta yi wa ɗan ƙasar Spaniya Pablo Fornals ba, sai dai a shirye take ta bar ɗan wasan ya koma Spaniya, amma tana son a yi mata tayi mai tsoka a kunshin baya, wato kunshin ko a kan shi bayan buga wasa huɗu a Premier League a kakan nan. To wannan labari na wasanni shi ya kawo ƙarshen rahotannin da muka yi wa mai kallo tanadi a daidai wannan lokaci daga nan tashar Unity TV da ke birnin Jos ɗin jihar Plateau a tsakiyar arewacin tarayyar Najeriya. Amma kamar yadda muka saba tunatar da ku kafin mu yi sallama, za ku iya ci gaba da bibiyar ƙayatattun shirye-shiryenmu domin kallon su a kafafenmu na sada zumunta da suka hada da Facebook, Twitter, YouTube, Instagram da sauransu, duk at Unity FM TV. A madadin kowa da kowa, musamman injiniyoyin da suka tabbatar da zuwan labaran kan kwalbar talabijin da wayoyin hannunku, Awal Ibrahim GSM da Muhammad Shamsuddin Kabir Albashir, Haruna Umar shine ta ce labaran, ni Suleiman Hassan da na karanto a madadin su baki ɗaya nake mana fatan alheri, mu kasance lafiya.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.